Godiya da yabo su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya bani ikon kammala wannan ɗan labari. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu farkon ƙaga ƙarshen aike, mai cetonmu ranar tsayuwa, da ahalinsa da sahabbansa da masu binsa baki ɗaya har izuwa ranar alkiyama. Bayan haka, ina ƙara godiya ga Dr. Abdulraqib bin Bello da ya ɗauki nauyin wannan labari. Allah ya saka masa da mafificin alkhairi. To, wasu dai sun ce kuɗi ba su samar da farin ciki, za su dai kawo maka jin daɗi ne a lokacin da kake shan wahala. Haka zalika wasu kuma sun ce kuɗi ba su jawo abokai, mafi akasari sai dai su jawo maka manyan maƙiya da kuma mahassada. Amfanin da kuɗi za su yi maka dai kawai shine za su kawar maka da damuwar duniya. Duk wanda ya zama wayayye wajen neman kuɗi, dole ne ya zama shashasha wajen samun su. In ji masu iya magana suka ce haka. To, farkon labarin, in banda Hajiya Laila tana da haɗama da burin zama ɗaya daga cikin mata masu kuɗi a duniya, da ban rubuta wani abu mai ban haushi irin wannan labari ba. Ni kuma bin Hamza da ban karanto muku labari irin wannan ba. Ba wani abin mamaki ba ne, domin duk sanda kuɗi za su gifta a gansu, dole ne a samu wani haramamme kuma haɗamammen mutum ko wata haramammiyar mace haɗamammiya da za su ruga da gudu su bi su. Shi ma haka wannan labarin yake. In har za a samu banzayen mutane a duniya masu aikata banzayen halayya, to ya zama dole a samu banzan labari. Wannan kenan. Wannan abin da zan faɗa muku a yanzu ba tatsuniya ba ce irin abin da wani zai faɗa, amma idan aka tambaye shi a ina ya ji, sai ya ce shi ma a wajen wani kakansa ya ji. Sannan kuma shi ma kakan nasa ya ce a wajen wata tsohuwa ya taɓa ji, wacce ita ma tsohuwan ta ce a wajen wata ƙawarta ta ji. Shi dai irin wannan labari haka abin zai ta tafiya. To, shi wannan labari ya faru ne a zahiri kuma a kan kaina da nake faɗa muku a halin yanzu. Da a ce ni ma wani ne ya faɗa mini labarin nan a titi na ji shi na zo wucewa, da ba zan zauna muku wannan surutun banzan ba kamar fashashen indararo. Idan zan fara wannan labarin daga farko, to ya zama dole in tuno ranar da abokina Bello ya dawo daga Abuja da sabuwar motarsa, wacce aka ce yayarsa da take auren wani hamshakin miloniya a can ita ta sai masa ita. Da zuwansa ko gida bai tsaya ba, ya garzayo inda ya tabbatar zai same ni. Wajen da nake sana'ar wanke motoci a bakin titi, inda kafin ya bar gari ya je wajen yayarsa tasa, tare muke da shi muka buɗe wajen wankin motocin nan. Daga baya na neme shi na rasa. Sai da yi kwana 3 a can yake faɗa mini shi fa ya gaji da wannan aikin wahalar, tunda dai yayarsa tana a cikin daula a birni, to shi ma ya tafi can, kuma ba da jimawa ba zai dawo nema ya ɗauke ni mu je, kada in damu. To wannan kenan. Da farko dai ban yarda da zancen abokin nawa ba, ban yarda zai iya cika mini wannan alkawarin da ya ɗauka min ba. Na rabu da shi kawai, na daina kiransa a waya. Bello abokina ne tun muna yara ƙanana, tare muka yi makarantar firamare, tare aka saka mu a makarantar sakandare, kuma tare aka kore mu a makarantar. Shi an kama shi da laifin yin faɗa da malamin da yake yi musu jarabawa. Malamin ya kama shi yana satan amsa, ni kuma an kama ni da laifin ƙin zuwa yin jarabawar, don haka aka manna sunanmu A cikin sunayen ɗaliban da aka kora a wannan shekarar. Sunansa ne suna na farko, sannan nawa a na biyu a jerin sunayen 'yan ajinmu. Tun faruwar wannan al'amari muka yi tawaye da duk wata maganan da ta shafi karatu. Iyayen Bello waɗanda suka kasance a raye suka kira mu tare suka yi mana nasiha. Suka ce tunda ba za mu yi karatu ba, sun amince mu nemi duk sana'ar da muke so, amma ban da sata.
Amma alkawarin da muka ɗauka shi ne wadda za a iya kiransa da cewa ba cinya ba kafar baya. Domin sana'o'in da muka yi a baya da wadda muke yi, bambancinsu da sata ba wani mai yawa ba ne. Daga baya ne da komai ya toshe, gari ya ɗauki zafi, muka rasa yadda za mu yi, muka rasa maɓullewa, muka rasa na yau balle na gobe. Sai muka yanke shawarar zuwa bakin titi muka share filin wanke mota. Muka samu ƙananan ma'aikata da ke a ƙarƙashinmu waɗanda suke yi mana jigilar ɗiban ruwa. Tun safiyar Bello na ji duniya. Tun safiyar da na waye gari ban ga Bello ba, na ji duniyar ta yi mini duhu. Domin kuwa ko ba komai duk halin da muka tsinci kanmu a ciki, tare muke kashewa mu rufe mu binne. Bugu da ƙari kuma gashi a karo na farko tun tafiyar Bello, kimanin kusan wata 3 kenan, da ya dawo ya same ni a wajen sana'ar wanke motocin. Yana sanye da haɗaɗɗun kaya 'yan ubansu, da yake fari ne kuma dogo kyakkyawa. Son kowa kin wanda ya rasa. Dama wahalar duniya ce ta sa shi rikiɗewa ya yi duhu. Na tsaya ina kallonsa cike da mamakin yadda ya samu jin daɗi. Ni kuma ya bar ni a cikin tsummo karan da muka taso da su tare ni da shi a baya. Bello ya ƙaraso har inda nake tsaye, da zuwan shi ya buge ni a kafaɗa sannan ya yi dariya. Kai fa banza ne Harisu. Me ne za ka riƙa min irin wannan kallo tun zuwa na fa, sai ka ce wani wadda baka taɓa gani ba. Na tura hannunsa a fusace da ke dafe da ni na ce da shi, kaga malam, ni babu wani daɗin baki da za ka yi min yanzu. Duk duniyan nan baka da wani babban amini fiye da ni, amma ka samu daula ka guje ni Bello. Ka je, ni ma ban cire tsammanin rahama ba, lokacin da zan yi nawa arzikin yana nan zuwa. Bello ya saurin tare shi tare da kama hannun shi. Haba Harisu, ya ce da ni cikin neman afuwa. Kai ma fa ka san ba zai yiwu in guje ka ba, ko me na zama a duniyan nan ina tare da kai. Tuntuni nake ta so in dawo in ɗauke ka mu koma can Abuja tare. To ka san al'amarin zama a gidan wasu, na bari ne sai na gama samun mafaka a wajen yayata. Ka san halinta, Hajiya Laila mafaɗaciya ce. Tun zuwa na sai yanzu na shawo kanta ta amince in zo in tafi da kai mu je can mu zauna tare. Na juyo da sauri na kalli Bello, kana na ce mishi, kana nufin wannan zuwan da kai ka zo ne mu tafi tare, ni ma in je can mu zauna a gidanta? Bello ya ce ƙwarai kuwa Harisu, dan Allah yi sauri ka ɗauki abin da kake so a wajen nan, mu je in kai ka gida ka yi sallama da ‘'yan uwanka. Ba zan iya kwana a garin nan ba, yau nake so mu koma. Na ji farin ciki ba kaɗan ba ya kama ni. Don kuwa a yadda na ga Bello ya canza a ɗan lokaci ƙanƙani da komawarsa gidan yayarsa na Abuja, hakan ya tabbatar mini da cewa akwai jin daɗi da kwanciyar hankali. Na ce da Bello, ba wani abu ne zan ɗauka a nan ba fa, tunda dai babu wata tsiya da na ajiye a nan wajen wankin motocin da ya wuce jarkokin ɗebo ruwan nan da bokitai. Na ce da shi, ba sai na biya gida ba ma, mu wuce kawai kai tsaye, na shirya, tunda dai Ko ya kai ni gidan ma ban ajiye komai ba, kuma ban ajiye kowa ba. Daga ni sai halina, dama sauran riga ɗaya ta rage mini a duniya, kuma ga ta nan ya zo ya same ni da ita a jikina, wadda ita ce kaɗai mai ɗan kyau. Ni maraya ne tun ina ƙarami, yayyena biyu maza su ma kuma tuntuni mun samu damuwa da su, sun ce kada in ƙara zuwa inda suke, kar nuna ma na san su sai na gyara halina. Har a wannan lokaci da Bello ya zo zai tafi da ni, ban gyara halina ba, wanda ‘yan uwana suka ce ba ni ba su kuma ba su son wannan halin nawa ba ni ba. Don haka bana buƙatar zuwa ko ina. Na ce da abokina mu shiga mota kawai mu tafi idan ya shirya. Muka shiga mota, Bello ya hau titi, muka ɗauki hanyar Abuja. Zuciyata cike da farin ciki, don kuwa a zahiri ni ma na gaji da irin waɗannan ayyuka da nake yi kullum na wahala a kan hanya. Bello ya ce da ni, bari na ƙara jan kunnen ka Haris kafin mu isa. Na tattara hankalina da nutsuwana a kansa ina kallonsa, shi kuma yana kallon dogon titin da muke tafiya a kai. Hajiya Laila, wato ‘yar uwata, ta kasance ‘yar uwata ce ta jini, amma ni kaina ina tsoronta. Mijinta huhun ma'ahu ne, ba shi da lafiya, kullum yana nan a kwance a gida. Zai iya mutuwa a kowane lokaci daga yanzu. Don haka ‘yar uwata ita ce ke da iko akan duk wani al'amari da ya shafi wannan gidan. Idan kana so ka zauna lafiya a gidan, to dole ne ka yi mata biyayya. Duk abin da take so ka yi mata, ka yi biyayya kawai. Duk abin da ta ce a bari, to ka ƙaurace masa, za ka ji daɗi. Na ce da Bello, ai in dai wannan ne ba laifi, ba wani wahala. In dai za mu ci arziki, dole ne mu kwantar da kanmu mu yi biyayya. In dai wannan ne, ai babu damuwa. Kuma ka sani, ba mu kaɗai muke zaune ba a gidan. Akwai 'yar Alhaji wacce ya rabu da mahaifiyarta kafin ya auri yayata. Sunanta Aisha. Shekarunta za su iya kaiwa 20 a duniya. Lokacin da Bello ke faɗa min waɗannan mataye biyu da zan je in same su a gidan, sunayensu kawai nake ji kamar ana rera min wani irin daddaɗan waƙa wadda ban taɓa tsammanin jin shi ba. Ban taɓa tsammanin wani tashin hankali da zai shiga tsakanina da su ba. Ban taɓa tsammanin sunayensu zai zame mini tamkar wani tambari mai raɗaɗi a cikin zuciyata ba. Har yanzu da nake karanto muku wannan labari, idanuna cike suke fal da hawaye. Ina tunanin wacce har abada ba zan ƙara son wata ‘ya mace ba a duniya, kwatankwacin irin son da na yi ma Aisha. Ina tunanin wacce a dalilinta na shiga mawuyacin halin da za ku tsince shi a nan gaba. Kaɗan idan kuka jure kuka ci gaba da sauraro na, za ku ji yadda labarin yake. A lokaci guda kuma ina tunani babu wacce a dalilinta ku kanku da kuke sauraro na za ku yarda akwai soyayya kuma akwai ƙiyayya. Sannan kuma za ku yarda waɗannan abubuwa guda biyu ba za su taɓa haɗuwa da junarsu ba, kamar yadda ruwa da wuta ba za su taɓa haɗuwa su zauna tare ba. Yanzu dai bari na bar cika ku da surutu, bari mu shiga cikin labarin. A farkon zuwa na gidan Alhaji Badaru, mijin Hajiya Laila, sannan kuma mahaifin Aisha. Ni da waɗannan banzayen mutane da na lissafo muku, abokina Bello Hajiya Laila da kuma Aisha. Ni da waɗannan banzayen mutane da na lissafo muku da kuma abokina Bello, mu ne 'yan wasanku a cikin wannan labarin. Ga yadda abin ya samo asali ranar farko da na dira a gidan Alhaji Badaru, mijin Hajiya Laila. Alhaji Badaru hamshakin attajiri ne a cikin birnin tarayyan Abuja, wanda koda a ce mutum bai taɓa jin an faɗi sunansa ba, da zaran ka zo bakin katafarin gidansa za ka yadda kowaye ya mallaki irin wannan gida, to babu shakka yana da tsohuwar ajiya a cikin gida da kuma ƙasashen ƙetare. Ni kaina da na ga mun zo wannan gida an buɗe mana wata wangamemiyar ƙofa za mu shiga ciki. Sai daga bana ya faɗi na tambayi Bello, nan ne gidan da za mu zauna dama? Inda yayar taka take aure kenan? Da ya ga na tsorata da gidan ne ya yi mini dariya ce da ka kwantar da hankalinka mana abokina, ba sayar da kai zan yi ba, ba kuma shi na zo yi ba. Bayan wannan gida, Alhaji Badaru yana da waɗansu manya-manyan gidaje a nan garin, waɗanda kuwa sun fi wannan gida ƙeruwa. To sai dai su yi, idan kuwa ba su fi ba, to za su yi kunnen doki. Bayan mun fito daga cikin motar ne na tsaya ina kallon abin mamaki. Taswiran gidan kuwa daidai yake da ƙwallon ƙafa, haka aka yi sa, zagaye kuma yake da duk wani abu da ake buƙata. Ko ina mutum ya duba baƙaƙen gilashi ne, kamar su aka jera aka yi ginin gidan da su. A inda kawai zan iya tunawa na ga wani gida kwatankwacin wannan sai dai a wata mujallar Turanci inda wani kamfani yake tallan wasu ƙerarrun gidaje a ƙasar Indonesia. Lokacin da muka shiga cikin gidan ne ina biye da Bello a baya, tunda dai shi ne ya san hanya. Na kasa yin haƙuri sai tambayansa nake, ko menene muƙamin wannan mutumin mijin yayarsa? Bello ya waigo ya kalle ni ya ce da ni, wa ya san sana'ar da yake yi ma? An ce dai a da can ya taɓa yin minista. To ka san sha'anin ƙasar nan ai yadda take Harisu. Ba wadda aka raina sai talaka. Muƙami ɗaya kawai ya taɓa riƙewa, amma ka dubi irin dukiyar da ya kwashe, har yanzu bata ƙare ba. Mu talakawa an bar mu a can ƙauye muna ta shan wahala. Kai, abin ba daɗin ji. Kai har ta kai ma wani wurin abin da za mu ci gagarar mu yake. Da na ga mun tinkari wagegen falon gidan wadda zai zama ɓata lokaci in har na ce zan lissafo muku aljannar duniyar da take danƙare a ciki. Sai da na yi gum na buɗe baki. Na kasa shiru na sake yi wa Bello wata tambaya. Don haka komai nake so na sani, tunda dai yau na zo ina so in zama ɗan gidan. Da na yi masa tambaya cewa idan na yi haƙuri zan san komai. Ba mu ga kowa a falon gidan ba, shiru kamar babu kowa. Tamkar makabarta haka gidan yake. Bello ya ce da ni Hajiya tana ɗaki, ina jin Aisha kuma bata dawo daga makaranta ba. Mu zauna mu huta, domin ni na gaji Harisu, ji nake kamar an min duka. Na riga shi limewa a kan luntsuma-luntsuman kujeru, tun da dai ni ban saba zama a kansu ba. Shi ya sa ma kai ma da ka zo ka ji laushinsu ka daɗe a nan ka ƙi ko waiwayawa wannan ka ƙi waiwayawa gida. Bello ya sake washewa da dariya. Ya ce cewa ni fa ƙauyancinka ne ba na so Harisu.
Ba ka ganin abu ka yi shiru da bakinka. Kafin in sake cewa wani abu da shi, na ji an daka mana wata irin tsawa cikin falor kamar daga sama. Ban san lokacin da na firgice na tashi tsaye ba, ina neman hanyar guduwa. Bello ya saurin riƙe mini hannu na tsaya. A lokacin ne na ga wata, na ganta a tsaye a gabanmu, ta fito daga cikin ɗakin. Ranta a ɓace, kanta babu ko ɗan kwali, ɗirka-ɗirka kuma guda huɗu kitso su ne a kanta kamar kunyan doya. Idanunta a jeme, ‘yan mitsi-mitsi da su kamar an huda gwangwani. Fara ce sulkam kamar baturiya, sannan kuma doguwa ce kakkaura. Ko da yake ba sai mutum ya tsaya bincike ba kafin ya gano farinta na kanti ne ko ba na kanti ba. Domin kuwa man da take shafawa ya ƙi ya ba ta haɗin kai a wani ɓangare na jikinta. Hakan shi zai sa mutum da zaran ya kalle ta zai saurin tuno wasu abubuwa. Idanunta duk da suke ƙanana ne a tsaye suke kamar idanun damisa. Babu alamar tsoro ko kunya ko kuma shakka a fuskan nan nata kana kallo. Sai da ta yi mana magana da ƙatuwar muryarta mai kama da to ba za dai ku ji a bakina ba, mara daɗin amo. Sannan sai na lura, ashe dai maganar nan da muka ji ita ta daka mana wannan tsawa. Da na ɗauka wani ƙato ne lokacin da na shigo. Bayan ta gama kallon mu ne sannan ta ce, wani irin wulaƙanci ne haka za ku shigo gida kuna damun mutane da surutu haka? Nan kasuwa ne? Kai Bello, magana nake da kai. Ta nuna Bello, ta nuna ni da ɗan yatsa tana muzurai. Wannan shi kuma wane ne ka shigo mini da shi har nan gidan? Ta bi ni da kallo kamar za ta buga tsalle ta haɗiye ni saboda fushi. Bello ya zuba duk uban ladabinsa. Muryarsa na rawa ya ce da ita, Hajiya, shi ne abokina da na faɗa miki cewar zan je gida in zo da shi nan ya zauna tare da mu. Shi ne wadda nake faɗa miki sunansa Harisu. Nan da nan na ga ta ɗan saki ranta kaɗan, wadda hakan ke nuna alamar ta tuno maganar da suka yi da Bello kenan. A lokacin ne na ji ma numfashina ya fara dawowa daidai, domin kuwa tuni na yi tsammanin za ta fatattake mu in har bata fahimta ba in bar mata gidanta. Ta sosa ɗan ƙeyarta ta cikin gabza-gabzan kitsonta ta ce da ni, ya faɗa mini zai zo da kai, mancewa na yi da yake tun jiya muka yi maganar. Ta sake mini kallon sili-sili, sannan ta yatsa na fuskarta ta ce da ni, ba a zuwa mini falo haka kawai. Ka je ka yi wanka ka cire wannan tsummokaran kayan jikin naka. Idan ka gama ka zo, ina son ganin ka. Akwai maganar da nake so mu yi da kai. Na dukar da kaina na ce da ita, to ajiya, cikin girmamawa. Ki haƙuri ranki ya daɗe, na yi kuskure. Ta murtuƙe fuska ta kalli Bello ta ce da shi, ka ga wannan ‘yar banzar yarinyar har yanzu bata dawo daga makaranta ba ko? Ga ubanta can a kwance, lokacin da za a yi masa wanka ya yi, amma ta je ta yi zamanta. Bello ya ce da ita, Hajiya, wannan ai ba matsala ba ce, kuma in matsala ce ma ai matsalar ta ce, idan ta dawo komin dare ai dole za ta yi masa. Da ya faɗi haka ne ta girgiza kai a fusace, ita kaɗai ta san abin da hakan yake nufi, ko kuma mu ce ita kaɗai ta san abin da ke zuciyarta.
Daga nan ta juya ta koma inda ta fito. Sai a lokacin na lura da siririyar hanya da ta kutso ta cikin falo, wacce ta nufi wani ɓangare na gidan daban. Bayan ta tafi ne ta yi nisa sosai da muka daina jin motsin tafiyarta. Bello juyo ya dube ni yana dariya ya ce da ni, "To fa sarkin tsoro, wannan ita ce yayata Hajiya Laila. Na san baka taɓa ganin ta ba sai yau, saboda ba a gidanmu ta girma ba. Tun tana ƙarama a wajen wata ƙanwar kakarmu ta taso a jihar Taraba, cikin garin mutum biyu. Shi yasa ba kowa ya santa ba. Dama na faɗa maka sai fa ka yi haƙuri da zaman gidan nan, saboda Hajiya mafaɗaciya ce, baka ga komai ba ma a masifarta." Lallai kuwa. Ka ce sai na dage da addu'a. Da yake na ƙosa mu bar falon don kada ta jiyo mu ta ci gaba da surutu ta sake dawowa, sai na ce da shi, "Yanzu dai ka fara nuna mini inda zan yi wanka tukunna, ka ji abin da ta ce, in je in yi wanka in canza kayana." Bello ya sake yin dariya, ga alama shi ma ya saba da masifar ta, baya jin tsoronta sosai, ya ce da ni, "Kada ka damu da wannan maganar da ta faɗa Harisu, yanzu haka ta mance da maganar da ta zo ta faɗa maka. Duk duniya ban taɓa ganin mace mai mantuwan tsiya irin ta ba. Za ka yi mamakin hakan idan na ce da kai akwai lokacin da ta kai ni wani wuri ta mance da ni. Sannan akwai lokacin da ni kaina take mancewa da sunana sai na tuna mata. Idan ta zo tana masifarta, kawai ka ba ta haƙuri, ka lallaɓa ta ta koma, haka ake zama da ita." Ce to fa lallai duk da haka mu je ɗakinka mu yi maganar da za mu yi a can, don Allah ba na so ta sake dawowa. Bello ya shiga gaba yana yi mini dariyar tsoratar da na yi, na bi shi a baya sai da ya tura wata ƙofar gilashi a cikin falon, sannan na fahimci ashe duk kusan ɗakunan gidan a jone suke da katafaren wannan falon babban. Muka bi ta cikin siririyar hanyar da take maƙale ga darduma mai laushi da ya shimfiɗe wurin. A nan ɗakin Bello yake, kamar ko ina a gidan shi ma ɗakin nasa ƙerarre ne. Da zuwan mu ya shiga da ni ban ɗaki ya nuna mini wajen wanka ya fito. Bayan minti 20 na fito daga wanka, waɗansu kaya na sa, na ɗan ƙara kyau fiye da yadda na zo da. Sai ya ce da ni, "Yunwa nake ji Harisu, ya kamata mu je mu ci abinci. Mu ishe Hajiya ta faɗa maka abin da ta ce za ta tattauna da kai, daga nan kuma mu je mu ci abinci. Na ɗauka kuna da masu yi muku aiki a gidan ai." Tabɗejan. Haba Harisu, yaushe kake tunanin wani ɗan aiki zai iya jure masifar Hajiya Laila ya zauna a gidan nan? Ni ma da na zo nan ban same su ba, an ce da har akwai masu gadi da masu ba wa fulawoyi ruwa da 'yan shara, su duk ta watsa su sun tarwatse. Kai ba ma kowane mutum ne zai iya jurewa ya zauna tare da ita ba wannan masifaffiyar mata. Ni kaina don ta kasance ‘yar uwata ce ba zan guje ta ba, tunda an ce hannunka baya yankewa baya ruɓewa ka yanke ka jefar da shi. Bai dame ka da ciwo ba dai. An sake fashewa da dariya domin kuwa a zahiri ba wannan ne dalilin da ya sa Bello ya manne wa wannan katafaren gidan da matan ba. Da a ce mijinta talaka ne babu abin da zai sa ya zauna ya jure da wannan hali nata. To amma idan da kwaɗayi ai da wulaƙanci, kwaɗayi ne ya kawo shi, to ni ma dai layinsa nake tunda ni dai babu abin da ya haɗa ni da ita.
Muka sake fitowa daga cikin ɗakin muka komo falo. A wannan karon muka same ta a zaune ta hakimce akan ɗirka-ɗirkan kujerun da suke maƙale suke falon. Ta miƙe ƙafafuwanta, tana sanye da baƙaƙen kaya material wanda maimakon su haɗu da farar fata su ƙara mata annuri da kyau, sai suka mayar da ita abin tsoro, kamar wata dodanniya da aka ba mu labarinta tun muna yara, saboda kawai mu ji tsoro mu daina fita yawon dare. Da zuwanmu sai na ga Bello ya zauna, sannan ni ma na zauna kusa da shi. Mu dukanmu biyu muna fuskantar ta. Bata canza irin kallon da take yi mana ba, har yanzu kamar tana jin haushi na. To amma akan me zan damu da ita, tunda dai abokina Bello ya ce haka take yi wa kowa a gidan? Bayan ta ɓata lokaci tana bin mu da mitsitsin idanunta, tana jingina kanta a jikin kujerar kamar ba za ta yi magana ba, zuwa can sai ta ce da mu, "Na san Bello ba zai rasa faɗa maka kaɗan daga cikin halina ba, wataƙila ya faɗa maka ni masifaffiya ce ko?" Na girgiza kaina da sauri na ce da ita, "A'a Hajiya, ni bai faɗa min haka ba." Bello ya saurin take mini ƙafa da ƙafarsa. Hakan da ya yi shi ya sa ya ganar da ni cewa na yi kuskure. Na dubi Hajiya Laila, na ga ta sake firfito da idanunta wadda suke ƙanana, ta kalli Bello cikin fushi, ta tambaye shi da kakkausar muryar ta mara daɗin ji. "To, kai Bello, me yasa baka faɗa masa halina ba? Ni kake jira in zauna in yi masa bayani?" Bello ya saurin cewa da ita, "A'a, na faɗa masa komai Hajiya, ina ga mantawa yayi." Na ga ta kiranta ta koma ta sake jingina a jikin kujerar. A lokacin ne na fahimci cewa ashe ita kanta ta san irin halinta na mafaɗaciya. Kuma tana alfahari da masifarta, ba ta so a yi baƙo bai san halinta ba, ta fi so kowa ya san halinta, ba wani ɓoye-ɓoye. Hajiya Laila ta kalle ni da busasshen idanunta ta ce da ni, "Ko ba a faɗa maka ba, da gani na ka san ba ni da haƙuri. To ni haka nake. In kana so mu zauna da kai, ka yi abin da ka san ba zai ɓata min rai ba a gidan nan. Duk abin da ka gani kuwa ka kau da idanunka, ba ruwanka da shiga cikin sha'anina. Ko me ka gani ba ruwanka, Harisu. Ka yi abin da kawai ka san zai sa ni farin ciki. Babu ruwanka da shiga sauran abin da bai shafe ka ba, kuma kada ka sa ido. Ina fatan ka gane." Na ce da ita cikin sanyin murya, "Babu damuwa. Na fahimta Hajiya, duk abin da kika ce kuwa haka za a yi." Muka sake yin shiru kamar tana tunanin wani abu. Muna zaune muna jiran ta kalli wani ɓangaren falon, sai ka ce da bango take magana ba da mu ba, ta ce, "Abin da ya sa na bar ku kai da ƙanina kuka zauna a nan gidan shine yanzu matasa irin ku sun ɓaci da sace-sace a gari. Idan ba ana taimakon ku ba, sai ku zama 'yan fashi da makami, ku damu mutane, ku hana mu bacci da daddare." Na amsa tare da cewa, "Ƙwarai kuwa Hajiya, wannan gaskiya kika faɗa." Maganar ta ɓata mata rai kaɗan, musamman da Hajiya Laila ta yatsi na fuska cikin takaici. Wani abin ma na san ba ta ɗauke mu a bakin komai ba. To amma ba yadda za mu, dole ne mu yi haƙuri mu jure da wulaƙancinta da kuma duk abin da za ta faɗa mana, dole mu tsaya mu saurare ta har ta gama idan har muna son zama a gidan. Bayan ta sake ɓata ranta, ta sake ɓata mana lokaci, muna zaune muna ta jiranta ko za ta ce wani abu. "Ba wani aiki mai wahala da za ku yi a gidan nan. Idan safiya ta yi Za ku riƙa ba wa fulawa ruwa, sannan za ku ɗauki mota ta ku kai min ita nan baya inda take. Sannan in an wanke ta kuma za ku dawo mini da ita inda take. Wannan shine aikin da za ku yi. Na katse Hajiya Laila na ce da ita, in dai don wannan ne ba matsala Hajiya, ai mun iya wankin mota. Ko ni nan zan wanke miki duk motocin da ke gidan nan, ba sai an ƙara fita da su wani waje ba. Na yi tsammanin da na faɗi haka zan burge ta, in ga ta ɗan kiranta ta yi fara'a, maimakon haka sai ma ta ƙara yin ƙaimi da yin ɓacin rai. Da fuskarta kamar an aiko mata da saƙon mutuwa. To kyakkyawa ma in yi fushi yaya ne, bare kuma mummuna. Na yi saurin ɗauke kaina daga kallonta don kada in sake jawo wani sabon laifin. Kafin wani a cikinmu ya sake yin magana ne, muka ji motsin tafiyar ta ƙaro cikin falon. Zazzaƙa kuma daddaɗa, lallausa mai kwantar da hankali. Wato muryarta ta fara yi mana sallama. Kafin ta ƙariso kusa da mu, na fara waigawa na kalle ta a karo na farko da na ɗora idanuna a kanta. Tana sanye da riga da siket na leshi, ta yafa baƙin after dress wacce ta bayyana komai na jikin leshin da ta sa mai ruwan madara. Tsarin ɗinkin da aka yi mata kamar jikin ɗawisu. Doguwa ce samɓal da ita kamar iccen dabino, wacce ke da kyakkyawar fuska kalar chocolate. Ba baƙa ba ce kuma ba fara har can ba. Idanunta manya ne, amma ba manya har can ba, kuma ba dunƙulallu ba ne. Ƙwayar cikin kuwa fari ne tas kamar madara, waɗanda suke a ƙarƙashin yalwataccen girarta. Yanayin bakinta shi zai iya sawa kowane lokaci mutum ya ga kamar murmushi take masa, ko da kuwa ranta a ɓace yake. Dogayen gashin kanta kuwa wadda suka zubo waje ta hanyar siraran kitso da aka yi mata masu ban sha'awa, su suka mayar da kamanninta yadda ba zai yi wahala namiji ya kalle ta ya mance da ita ba. Ba sai na jera wani abu ba, don haka iya haɗuwa ta haɗu. Haka kuma ba sai na jira wani a tsakanin Bello ko Hajiya Laila sun ambaci sunanta ba kafin in gano cewa ita ce Aisha. Ita ce ‘yar Alhaji Badaru, mijin Hajiya Laila, mafaɗaciya masifaffiya. Ita ce yarinyar da tun kafin in zo Bello amini na yake bani labarinta ta hanyar cewa suna zaune a gida ɗaya tare da ita. Na kasa ɗauke kallona daga kan fuskarta. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci na ji wani abu da ake kira gizo-gizo yana yi mini yawo a cikin jijiyoyin jikina. Ban taɓa ganin Aisha a duniya ba sai yanzu. Na ji kamar wata ‘yar uwata ce wacce na daɗe ban ganta ba ta dawo daga doguwar tafiya da ta yi. Na ji kamar wani shashi na jikina ne ya dawo wajena. Idan ana maganar soyayya to ni baƙo ne. Ban taɓa samun wata budurwa wacce nake son ta da zuciya ɗaya ba har muka daɗe tare. Na jingina da kujera, kana na jingina rayuwata wajen neman abin duniya. Ban san menene so ba, amma yanzu da na kalli Aisha a tsaye a gabana tana rungume da littattafan karatunta, kyakkyawan fuskarta cike da annuri, sai na fara jin wani abu yana mamaye zuciyata, kamar in har ban yi saurin yanke hukunci ba, wannan abu da na ji zuciyata shi ake cewa so. Na yi mamakin yadda soyayyar Aisha ta kama ni a cikin ƙanƙanin lokaci daga fara ganinta da na yi. Tun kafin mu saba, na kasa ɗauke idanuna daga kanta. Ina ta kallon fuskarta mai cike da sinadarin da birbirta zuciyar duk wani ɗan adam da ya faɗa kofin soyayyarta. Muryar Hajiya Laila wacce ke kama da injin markaɗe ko kuma ƙarar bindiga, ita ta yi saurin dawo da ni hayyacina a lokacin da ta daka wa Aisha tsawa bayan da ta kalle ta. Sai yanzu kika ga damar dawowa daga makarantar, Aisha? Na ga ta yi saurin ja da baya kamar tana zulumin Hajiya Laila za ta taso ta bankaɗe ta ta raunana ta. Ta lankwasar da muryarta kamar za ta fashe da kuka ta ce da ita, "Don Allah Hajiya, ki haƙuri. Kin san jarabawa muke yanzu, ba mu tasowa sai ƙarfe 5 ta yi." Hajiya Laila ta nuna ta da ɗan yatsa, ta sake ɗaga muryarta mai kama da ƙarar bindiga ta ce, "Ƙarya kike yi, yarinya mara mutunci, kin tsaya a can kin gujewa aiki, kuma yana nan yana jiran ki aiki. Kullum aka yi miki magana sai ki ce jarabawa. To za ki ci ubanki ke da jarabawar idan na kama ki a gidan nan. Za ki gane kurinki." Aisha ta tsaya a baya a tsorace, idanunta suka ciko da hawaye. Nan da nan na ji duniya ta yi mini kunci da matsi. A lokaci guda na ji na tsani Hajiya Laila. Na tsane ta fiye da duk wani abin da na taɓa tsana a rayuwata a ganina na duniya. Ta sake daka wa Aisha tsawa, "Ba za ki shigo ki je ki ɗauko wannan naɗaɗɗen uban naki ki masa wanka ba kenan? Ko kin tsaya ne kina jiran uwa ki ta zo ta yi masa wankan tun ɗazu?" Aisha ta shigo a tsorace, tana tafiya tana kallon Hajiya Laila cikin fargaba. Ta biyo ta kusa da inda muke zaune, ta yi ɗan nesa nesa da azababbiyar matar, wacce take hararta da ƙananan idanunta. Duk na'urar sanyaya ɗakin da ke ɗakin nan suke ta aikin kwararar da ni'ima cikin falon. Hajiya Laila zufa take haɗawa, tana ta huci kamar mafaɗaciyar gamsheka. Sai da Aisha ta tabbatar ta wuce ta gabanta lafiya, bata taso ta buge ta ba, sannan ta ƙarisa da sauri ta shiga cikin siririyar hanyar da ke a ɓangaren hagu na cikin falon. Ƙamshin turaren da yake ketowa daga jikinta wanda ya gamsar da zuciya ta haɗe da tausayin halin da take ciki, shi ya sa na ji ƙwaƙwalwata sun taru cikin idanuna, ban yarda kowa ya fahimci halin da nake ciki ba. Na yi saurin ɗaukar kaina, na ji falon ya ishe ni kamar ana hura min wuta a jikina. Bayan Aisha ta shiga ciki ne Hajiya Laila ta ci gaba da zare idanuwanta ƙananan nan. Tana kalle-kalle cikin falon. Wataƙila tana neman wani abu da za ta mayar da masifarta a kansa ne. Ba ta samu ba, gashi kuma mu ba mu yi mata wani sabon laifi ba bare ta sauƙi a kanmu. Sai a lokacin na fara zulumi da wahala, idan wannan matar kanta ɗaya ne, lallai akwai matsala. Bayan masifarta dole ma a same ta da ciwon hauka ko kuma damuwa a ƙwaƙwalwanta, kai ko da ba yawa ne sai an samu kaɗan. Aisha bata daɗe da shiga cikin lungun da ta yi wancan ɓangare ba, muka ji motsin tafiyarta tana motsa wani abu na ƙarfe. Sai da na waiga ne na ganta tana ƙoƙarin turo keken guragu tana fitowa. Na samu kaina ina kallon wani siririn mutum mai ranƙwalelen kai kamar aljani. A zaune yake a kan keken, fuskarsa cike da wani uwar gashi. Yana sanye da tsumman riga kalar kunun kanwa, wacce da ganinta ka san ta jiƙe ta ji jiki. Fara ce ‘yar ubansu, ƙafafuwansa da ke Da suke kama da ƙasusuwa suna naɗe da juna. Ƙaton hannunsa ya langwaɓe gefe guda, hakan ya sa kai tsaye na fahimci rabin jikinsa a shanye yake. Aisha ta ci gaba da gunguro shi ɗan tsoro da shi a kan keken nakasassu kamar zakara. Ta cire baƙar rigar da ta ɗora a saman leshinta tana tura shi, fuskar ta cike da damuwa. Ta doshi inda wani lungu yake, duk da dai a cikin faffaɗan falon ne. Kafin ta shiga da shi ne Hajiya Laila ta ci gaba da yi mata sababi tana cewa, saura ki ɓata lokaci, kada ki zo ki gyara mini ɗakina. Idan ni kike jira in je in gyara da kaina zan gani. Na ga alama yau jikinki ƙaiƙayi yake miki, kuma za ki ci ubanki in dai ni ce a gidan nan yau. Ba zan iya zaunawa ina kallon wannan abin takaicin ba. Mutumin da Aisha ta turo a keken nakasassu, na tabbatar shi ne Alhaji Badaru, shi ne wadda ke da wannan katafaren gidan, amma saboda lalurar da ta same shi Hajiya Laila ba ta da lokacinsa, sai dai ‘yarsa Aisha ke taimaka masa ta yi masa wanka idan ta dawo daga makaranta. Na ji na ƙara tsanan Hajiya Laila, ban taɓa ganin azzalumar mace kwatankwacin Hajiya Laila ba a rayuwata. Na ji gwiwata ta yi sanyi, ba zan iya jurewa ina kallon irin wannan zalunci da mafaɗaciyar matar take yi wa Aisha ba. Na taɓa Bello wadda yake zaune, akwai damar shi ma akwai halin ko in kula a tattare da shi, wataƙila shi saboda ya saba da ganin hakan ne ya sa bai ji wani abu ba. Wataƙila kuma dan na kamu da son Aisha shi yasa ni ma nake tausayinta. Na ji hawaye sun cika mini idanuna don ganin halin da take ciki. Na ce wa Bello, bari in koma ɗaki in babu wani abu da za mu yi yanzu. Tun kafin na kai ƙarshe ya miƙe da sauri ya ce, Hajiya, bari mu je mu ci abinci mu dawo. Bata ɗago kai ta kalle mu ba. Na yi shiru na tashi nema jikina babu ƙwari muka fita daga cikin falon. Sai da muka je waje ne kafin mu shiga motarsa Bello ya murmushi ya ce da ni, lamarin Hajiya sai dai a sa mata ido. Ba ta gajiya da faɗa, aikinta kenan ko da yaushe. Na kalle shi cikin fusata na ce da shi, amma kai kanka ka san wannan zalunci ne ƙarara Bello. Yanzu wannan mutumi da Aisha ta ɗauko a keke shi ne mai wannan gida, shi ne fa mijin Hajiya. Amma dubi halin da yake ciki, ba ta damu ba fa. Irin wannan bai dace ba Bello, mijinta ne fa, kuma duniyar nan tasa ce. Amma Hajiya ta danne shi. Na ga Bello ya sauya fuskarsa nan take. Akwai alaman ya ji haushin abin da na faɗa akan ‘yar uwarsa Hajiya Laila, ya ce da ni. Bayan ya daina fara'ar da yake yi ne kuma ce, shi ma alhajin an faɗa maka mutumin kirki ne. Alhakin talakawa ne ya kama shi. An faɗa maka a lokacin da ya minista.
A lokacin da ya minista ne ya tara waɗannan maƙudan kuɗaɗen. A da ba shi da komai, yana zaune ne da matarsa ɗaya mahaifiyar Aisha, wacce suka ci rayuwar wuya tare. Da ya samu wannan matsayin ne ya sake ta ya auri yayata Hajiya Laila. Ni ba na jin tausayinsa, abin da ya sa kuwa ya cancanci ta yi masa hakan. Na bi Bello da kallo ina takaicin irin maganar da yake faɗa, to amma a can cikin zuciyata ne kaina na san ba Alhaji Badaru kaɗai nake tausayi ba, ‘'yarsa Aisha nake tausayawa. Na sake cewa Bello, Murya ta cike da ƙorafi nake magana, duk da haka ya kamata a ce kana faɗa wa Hajiya gaskiya tunda ‘'yar uwarka ce. Ya kamata ta riƙa tausaya wa mijinta, ka duba halin da yake ciki mana Bello. Baya samun kulawa kwata-kwata. Babban mutum irin wannan bai kamata a ce an bar su sun wulaƙanta irin haka ba. Bello ya sake ɓata ransa ya kalle ni sosai ya ce, Harisu, ina fata baka mance da gargaɗin da Hajiya ta yi maka ba. Kada ka kuskura ka yi karambanin tinkarar wannan aiki ko kuma tinkarar ta da wannan magana. In har kana son ka zauna lafiya a rayuwarka, ba a shiga cikin sha'anin Hajiya Laila. Babu ruwanka da al'amarin mijinta ko ‘yarsa Aisha. Duk abin da ka ga tana yi masa, ka kawar da idanunka, ba ruwanka da su. Da na ga kamar Bello ya yi fushi sai na bar maganar, ban sake ce masa komai ba. Muka shiga mota muka tafi ni da shi, muka yi shiru, babu wanda ya sake wani magana a tsakaninmu. Ko ba komai na fahimci halin da ake ciki a gidan Alhaji Badaru. Na san mutum ne da yake fama da lalura ta rashin lafiya, baya iya yin komai da kansa, gashi kuma ya tara dukiya mai ɗimbin yawa. Na san matarsa Hajiya Laila mafaɗaciya ce ta ƙin ƙarawa, kuma azzaluma ce wacce ba ta da tausayi, ba ta son mijinta Alhaji Badaru wadda yake buƙatar taimako. Na san ‘yarsa Aisha tana a cikin ƙunci kuma rayuwa tana cike da haɗari. Na san Bello yana bin umarnin yayarsa ce Hajiya Laila. Duk wani abin da za ta yi komin muninsa baya ganin laifinta. Sannan kuma ni ma na san ko ni wane ne a yanzu, ni dai baƙo ne wadda ba zan iya zuba ido ina kallon irin wannan zaluncin da yake faruwa a gidan Alhaji Badaru ba. Na kamu da son Aisha kuma dole ne in taimake ta, ko da kuwa yin hakan zai jawo in ɓata da abokina Bello wadda ya kawo ni wannan gidan da kuma yayarsa Hajiya Laila. Wannan kenan. Kada fa ku manta, kuna sauraron wannan daddaɗan labarin ne daga ni Bin Hamza. Har ila yau kuma kuna sauraron labarin ne daga cikin littafin Ihun Ka Banza, littafi na ɗaya, wadda Abdulraƙib Bello ya ɗauki nauyinsa, ni kuma naku Bin Hamza na karanta muku. To, har dare ya yi ban samu sukuni a cikin zuciyata ba. Na kwanta a ɗaki ina ta tunanin Aisha, santa ya ci gaba da mamaye zuciyata tamkar wutar daji. Bello ya bar ni da ya ga bana son in bi shi mu fita. Bai tambaye ni dalilin da ya sa na tsaya a cikin ɗaki na ki biyo shi mu fita yawo ba. Lokaci-lokaci na kan fita daga cikin ɗakin in leƙa falon da fatan ganin Aisha, amma tun rabuwana da ita da yamma ban sake ganin ta ba. Na san tana can ita ma a cikin ɗakinta, wataƙila kuma tana ɗakin Hajiya Laila tana yi mata aiki. Tsautsayi da kuma tausayin Aisha ya sake kama ni da na tuno yadda Hajiya Laila ta mayar da ita baiwa a gidan da take da iko kuma da ƙarfin tsiya. Na ƙosa in sake ganin Aisha don in yi mata magana, ita ma ta yi min magana. Ina so ta faɗa mini duk abubuwan da ake mata a gidan. Ina so in zama mutum na farko wadda za ta fara samu ta faɗa wa matsalarta in saurare ta. To amma ta yaya zan samu damar ganin Aisha idan har Hajiya Laila tana gidan? Wannan shine abin da ya riƙa mini raɗaɗi cikin zuciyata har dare ya fara yin nisa ban ji motsin giftawar Aisha ba. Na cire rai da ganinta, na mayar da hankalina akan tunaninta. Kamanninta ya yi mini kane-kane cikin zuciyata kamar an liƙa mini hotonta a cikin ƙwaƙwalwar kaina. Duk sanda zan kalle ta a cikin zuciyata sai kamanninta a lokacin da take tsaye cikin tsoro da fargaba tana kallon Hajiya Laila ya faɗo cikin zuciyata. Sannan kuma sai na tuno sanyayya kuma zazzaƙa da daɗin muryanta a lokacin da take neman afuwa a wajen azzalumar matan nan. Har zuwa lokacin da ta tafi tana kuka ta shiga ɗakinta, Bello ya dawo ya same ni a kwance a cikin ɗakin. Na yi tsammanin zai gane halin da nake ciki, maimakon haka sai na ga ya tsaya a kaina ya ce da ni yana murmushi, Harisu, nan fa ba ƙauye ba ne, ya kamata ka riƙa rayuwa irin ta 'yan birni. Tun zuwanka gidan nan ka ƙi sakin jikinka. Ya kamata ka shiga gari ka yawata, kai ma ka fara sabawa da mutane.
Na tashi na zauna a kan gadon, na yanke shawarar ɓoye wa Bello halin rayuwata wadda na faɗa a ciki zuwa na gidan. Ba na jin daɗin jikina ne kawai, Bello. A hankali zan saba da garin, kada ka damu. Bello ya zauna a kan faffaɗan gadon, ya jingina da jikin bangon, ya ajiye makullin motarsa a kan ƙaramin teburin cin abinci da ke gefen gadon, ya ce da ni, "Ina buƙatar kuɗi a daren nan, Harisu. Ban san wace irin ƙarya zan je in yi wa Hajiya Laila ta bani kuɗi ba." Na tambaye shi ba tare da na dubi fuskarsa ba, "Me za ka yi da kuɗi kuma cikin daren nan?" Na ji ya yi tsaki kamar ba zai faɗa mini abin da zai yi da kuɗin ba. Nan dai ya min iya bayanin abin da zai yi. Nan dai ya sanar da ni duk matsalarsa da sirrinsa. Na yi ƙoƙarin haɗuwa da ita a wani waje wajen shaƙatawa. Da a ce hankalina a kwance yake, na san zan ɗauki lokaci mai tsawo ina jawo hankalinsa akan yayi nazarin rabuwa da wannan masoyiyar tasa. Domin akwai matsala a tarayyarsu. Ban sake cewa da shi komai ba, na bar shi ya ci gaba da bani labarin. Yarinyar tana son sa duk da wahalar da take bashi. Yarinyar kyakkyawa ce kuma ga ta wayayya. Tun ina iya gane abin da yake faɗa, har zuciyata ta sake faɗawa cikin tunanin Aisha. Na manta da shi a zaune akan yana ta zuba mini surutu, na ma manta da shi. Bana sauraren shi. Da ya fahimci nawa tunanin nake yi, yayi shiru ya rabu da ni. Ya jawo rigar baccinsa wacce take akan katuwar jakar kayansa, ya fara ƙoƙarin cire rigar da ke jikinsa. Wadda muka je an turo ƙofar ɗakin haɗe da yin sallama. Na ji wani abu ya motsa daga cikin jikina har zuwa hanjina. Babu wata mace da take da irin wannan murya a duniya sai Aisha. Na yi saurin kai ganina inda ƙofar ɗakin take, zuciyata na bugawa a guje kamar za ta fito. Na haɗa ido da kyakkyawar fuskanta a lokacin da ta dafa ƙofar ɗakin ta leƙo tana murmushi. Bello ya kalle ta babu alamar fara'a a fuskarsa, ya tambaye ta, "Yaya aka yi?" Aisha ta rero sassanyen muryarta ta karaɗe ko'ina a cikin ɗakin kamar iskan asubahi a lokacin hunturu. Yi haƙuri mana malam, na ji shigowanka ne shine na ce bari na zo mu ɗan yi hira, sai kuma ashe ku biyu ne a ɗakin. Bello ya ce da ita. Mu biyu ne. Na mance ban faɗa miki ba ma ai tun ɗazu, wannan abokina ne, sunansa Harisu, daga yau ya zama ɗan gida, ya zo ne ya zauna tare da mu. Aisha ta juyo da fararen idanunta a kaina, na ji hanyoyin tafiyar jinina sun yi tsayuwar wucin gadi. Sannu da zuwa, sannu da zuwa, ta ce da ni a taƙaice, sannan ta mayar da hankalinta ga Bello ta ce da shi, "Ina ka je ne tun ɗazu baka dawo ba sai yanzu?" Bello ya sake kallonta, akwai alamar fushi akan fuskarsa, kamar yaya kuma ina na je? Ke fa ba ki rabuwa da son yi wa mutane tambayar ƙwaƙwaf. Ta ci gaba da murmushi, kai kuma ba ka rabuwa da saurin fushi, ko mai aka tambaye ka zai zama laifi. Bello ya canza akalar hiran tare da tambayarta, "Hajiya ta yi bacci kuwa, Aisha?" Na ga ta yi saurin rage fara'ar da ke kan fuskarta. Eh to, wallahi ban sani ba, ina ɗaki na tun ɗazu, sai dai in je in duba maka in gani ko ta yi bacci, Bello ya ce da ita. Bar shi kawai, sai da safe, dama wata magana za mu yi. Aisha ta ci gaba da tsayuwa tana dafe da ƙofar. Na ji takaici ya kama ni da ba ni take yi wa magana ba. Ba ta sake kallo na ba, Bello take kallo. To amma wataƙila dan shi ya daɗe a gidan ne har ya saba da ita sosai haka. Lallai kuwa. Wa ya sani ko ni ma idan na yi haƙuri yau da kullum ni ma zan saba da ita, za mu saba mu rinƙa zaunawa muna hira da ita. Wannan tunanin ya rage mini kaifin damuwar da ke zuciyata. Bello ya juya ya kalle ni tare da cewa, "To Aisha, barci ai za mu yi. Kin zo kin tsaya mana kamar an aiko ki. Kin zo ki tsare mu ne?"
Aisha ta yi ƙasa-ƙasa da sanyayyar muryarta ta yi dariya da murmushi. Idan ta ci gaba da rera irin wannan dariyar, to lallai zai zama waƙa mai daɗi wadda babu mawaƙin da zai iya. Idan komai ya rikide ya zama ƙanƙara a cikin ɗakin, to fa lallai za a iya samun damuwa idan ta ci gaba da juya idanunta nan. Yau dai na fahimci fushi kake yi da ni. Na zo ne kuma mu yi hira, amma na ga kaman korata kake yi. A lokacin ne na ƙarfin halin buɗan baki na yi magana, na ce da Bello, bai kamata ka riƙa yi wa Aisha haka ba, a ce ta taso musamman ta zo a yi hira, amma kana ƙoƙarin koranta. Idan kai baka da lokacinta, bai kamata ka yi mata haka ba. To ka bar mu mu yi hiran, ba koranta ya kamata ka yi ba. Na sa rai Aisha za ta ce wani abu akan wannan maganar da na faɗa. Maimakon haka sai ta yi shiru. A wannan karon ma bata juyo ta sake kallon inda nake ba. Bello ya ce da ita, ga Harisu nan, shine baya jin bacci. Ki shigo ki samu wuri ku zanna ku yi ta zuba surutun ku, ni dai bacci nake ji. Yana gama maganar hakan sai ya share, ya cire rigar sa, ya warware, ya sa rigar bacci t-shirt mai ruwan kwai. Tun kafin ya sa na ga Aisha ta saki ƙofar ɗakin cikin damuwa ta ce da shi, sai da safe. Ai kai dama ka iya wulaƙanci. Ta yi saurin juyowa baya da ta fice daga ɗakin. Na ji baƙin ciki ya buwaye zuciyata, na ji kamar wani ɓangare na jikina ne zai tafi ya bar ni. Na dubi Bello a fusace, wadda ya gama sa rigar baccinsa ya gida kan katifar ɗakin. Amma wannan ba ƙaramin rashin mutunci ba ne, Bello. Yarinyar nan da wani irin abu kake so ta ji a gidan nan? Da faɗan da Hajiya take yi mata, da masifan da ake mata a gidan za ta ji, ko kuwa da irin wannan wulaƙanci da kai ma kake mata? Kai kaɗai ne fa za ta zo ta samu sauƙi a gunka. Idan ta zo ba ta ganka a ɗakin nan ba, ba ta jin daɗi. Kai ne mutumin da kaɗai kake ɗebe mata kewa. To in ba kai ba, da wa za ta yi magana a gidan nan? Bello ya limshe idanunsa cikin gyangyaɗi ya ce da ni, ka rabu da ita Harisu, yarinyar nan ta cika shirme da yawa. Bata san ma abin da yake damun mutum ba, za ta zo ta dame shi da surutu. Ni tunanin masoyiyata kawai nake yi, abin da ya fi damuna kenan. Na so a ce yau ɗin nan na samu kuɗi a wajen Hajiya domin mu je mu shaƙata a daren nan, amma Hajiya ta yi bacci. Ya ja dogon tsaki kana da jawo dogon bargon da ke gefe ɗaya ya ɗora wa kanshi, yana mutsu-mutsun shigewa ciki. Ina kallon sa cikin takaici kamar in kama shi da duka ko in shaƙe shi ya mutu. Lokacin bacci ya yi, Harisu, ga kaya nan ka canza riga ka kwanta, kada ka mance ka kashe wutan nan fa in za ka kwanta. Na yi shiru ban ce da shi komai ba, ina zaune ina jin takaicin abin da ya mini. Masoyiyata da nake fatan yadda zan yi rayuwa da ita, amma gashi ta zo ya kore ta, ya hana ta zama cikin ɗaki. Kusan kwana na yi a zaune ina tunanin Aisha. Na yi takaicin yadda ta ƙi mayar min da hankalinta a kaina. Shin anya kuwa ta fahimci irin kallon soyayyar da nake mata? Anya kuwa Aisha ta san ina fama da raɗaɗin santa a cikin zuciyata? Tambayar da na yi ta zero wa kaina kenan har kullum har kusan wayewan gari. To amma dai ina nan a zaune a gidan, ba da daɗewa ba ni ma sai na ji ƙoƙarin sabawa da Aisha. Wata rana sai ta shigo cikin ɗakin ta ce da Bello a fusace, mara mutunci, ba wajen ka na zo ba, wajen masoyina Harisu na zo, kuma baka isa ka kore ni ba. Wannan tunanin shi yasa na yin murmushi a karo na farko tun fara ganin Aisha da ni. Na kwanta bacci ina tunanin ranar da Aisha za ta zo wajena mu yi hirar soyayya. Allah sarki. Washe gari da muka tashi da safe muka yi ayyukan da za mu yi, waɗanda suka haɗa da ɗan share-share da kwashe busasshen ganye da kuma baiwa shuke-shuke ruwa a harabar gidan. Ni kaɗai na wanke motar da Hajiya za ta shiga. Bello ya ce da ni ba zai iya kai motar inda take bayani ba, idan na ga zan iya in je in kai ta.
Bayan na gama wanke wa Hajiya motar ta ne na shiga cikin gidan, na samu Bello a falo shi kaɗai a zaune, ya yi shiru kamar yana tunanin abin da zai faɗa min. Babu shakka tunanin masoyiyarsa yake yi Altine, don haka sai na zauna ba tare da na yi masa magana ba. Muna zaune a falon ne, Bello yana tunani da kuma damun zuciyarsa, ni kuma ina kallon hanyar ɗakin Aisha. Ina fatan ganin fitowarta, maimakon haka sai muka ji sautin fitowar Hajiya Laila daga lungun ɗakinta. Ta shigo cikin falon sanye da leshi kalar ciyawa wadda aka yi masa tambari da ɗige-ɗigen kwalliya kalar ruwan ɗorawa a ko'ina a jikinsa. Ta riƙo ƙaramar jaka wacce ta zo daidai da kalar takalmin da ta saka mai tudun dunduniya. Kamsin turarenta ya karaɗe ko'ina cikin gidan. Duk da wannan kwalliya da ta yi, wannan bai sa na mance da masifarta ba. Na dubi idanunta waɗanda suke a tsaye a saitinmu lokacin da ta ci karo da mu a zaune a falon. Me ne za ku wani zuwa ku zauna mini a falo tun da safe na kira ku ne? Me yasa za ku zo ban kira ku ba? Na ji gabana ya yi wani mummunan faɗuwa da ta fara yi mana wannan bambamin. Na yi sauri na tashi daga kan kujera na kalli Bello a tsorace, wanda ko motsawa bai yi ba. Ya ce da ita, "Hajiya, dama ke nake jira, tun jiya nake son ganin ki da daddare. To a lokacin da na dawo kin yi bacci, shine na ce zan bari sai da safe." Tun kafin ya kai ƙarshen maganar ta tambaye shi cikin ɗaga muryarta mai kama da ƙarar bindiga, "Me zan yi maka da kake son gani na?" Bello ya ce da ita a tsanake. 50,000 kawai nake so ki bani Hajiya, zan yi wani abu da su. Nan da nan na ga ta daka mai wani uban harara, na yi zaton ma za ta fara balbala masa masifa, maimakon haka sai na ga ta sa hannu cikin jaka ta ɗebo dukkan kuɗi masu yawa, 'yan dubu ɗaya ɗaya, ta tsaya ba tare da ta tsayawa irgawa ba ma ta miƙa masa. Bello ya tashi da sauri ya je ya tafke kuɗin kafin ta saka masa, ta ce da shi, "Na lura da kai 'yan kwanakin nan kana kashe kuɗi da yawa, to wallahi ka kiyaye kanka. Ina so ka shiga taitayinka, kuɗi na ba kuɗin banza ba ne da zan rinƙa ɗiba maka kana facaka a gari." Bello ya mayar da hankalinsa akan kuɗin yana murmushi, ba na tsammanin ya ji gargaɗin da ta yi masa. Hajiya Laila ta juya da ganinta a kaina, na yi saurin cewa da ita, "Hajiya, ina kwana?" Maimakon ta amsa gaisuwar da na yi mata, sai ta sake jifan hannunta cikin jaka ta ciro wasu kuɗin, amma ba su kai waɗanda ta ba wa Bello ƙaninta ba, ta miƙo mini. Tana zare mini idanu kamar na matsa mata ne ta min kyautan dole. Na yi hanzarin matsawa cikin ladabi na amshi kuɗin ne mata godiya, ta ce da mu a lokacin da muke tsaye a gabanta, "Zan yi tafiya, sai da yamma zan dawo. Ku tabbatar kun tsaftace cikin gidan nan gaba ɗaya. Kada in dawo in same ku ba ku yi aikin komai ba." Muka ba ta amsa lokaci guda. Bello ya ce da ita, "A dawo lafiya. In kuma na ce muku zan yi wani abu, to duk dai zan sanar da ku. Don haka aikace-aikacen gidan nan yana wuyanku wadda na sanar da ku." Har ta wuce za ta tafi sai muka ji motsin shigowa falon da sauri daga ɗaya ɓangaren ɗakin. Aisha ce ta same mu a tsaye, tana sanye da baƙar riga da farin siket da ɗan kwali mai biza wadda ya yi mata matuƙar kyau ba kaɗan ba, wadda za ka yi zaton ƙaramin gyale ne. Da zuwanta ta tsaya baya-baya ta ce da Hajiya Laila a sanye, "Hajiya, za ki daɗe ba ki dawo ba ne?" Masifaffiyar matan ta zaro wa Aisha idanu. Asha, Asha, ku yi min afuwa saboda ƙarancin lokaci da kuma wasu dalilai. Zan dakata a nan, sai mun haɗu a littafi na biyu. Kada fa ku manta kuna sauraron wannan daddaɗan labarin ne daga littafin Ihun Ka Banza, littafi na ɗaya, wadda Dr. Abdulraqib bin Bello ya ɗauki nauyinsa, ni kuma naku bin Hamza na karanto muku shi. A huta lafiya.